Zuciya takan ɗiban wasu da suke aikata abubuwa na marasa kyau na laifuka daban-daban. Kaga wasu agan zargin su da satar kayan al'umma, ka gansu dumu-dumu da wannan kayan, har ya kai da cewa ma su yi sanadiyar mutuwan mutum a yayin da suka je mai sata ko kuma su mai rauni. A dai makon da ya gabata ne ƙungiyar 'yan sa kai, wato Civilian JTF, da ke Rigasa a garin Kaduna suka samu nasarar kama wata mai suna Zainab da kayan al'umma dumu-dumu da ta shiga gidan har ta sato, wanda suka hada da TV, takalmi da kuma sifiku. Aka kama ta dumu-dumu a hannunta. To ko da jin wannan labarin ne fa kuwa mun isa ofis ɗin NJTF ɗin a nan Makarfar Rigasa Kaduna. Sai dai mun zanta ga ita wannan wanda ake zarginta da sata, ga ma irin jawaban da ta muna.
Sunana Zainab, kayan mutane aka kama ni da shi, TV aka kama ni da shi.
A ina aka kama ki da shi?
Nan wannan ne cikin hayin nan ne.
Kin shiga ne ko garin ya taya kika shiga cikin gidan?
Na shiga cikin gidan ne. Na shiga cikin gidan ne. Ita kuma lokacin tana wani ɗaki. Shi ne na ɗaukan mata kaya. Na ma fito zan tafi.
Kin ce kin shiga garin ya ma har kika shiga cikin gidan?
Na shiga cikin gidan, ita ba ta nan. Sai wani yaro ya gani, to ita ba ma ta tunanin na ɗaukan mata abu ba.
Shi gidan haurawa kika yi ko garin?
Ba Ta ƙofa ne.
Ta ƙofa kika shiga?
Eh.
Da misalin ƙarfe nawa?
Yanzu dai akalla za a yi kamar awa 3 haka, amma ban san ko ƙarfe nawa ba ne.
Kina shiga
Eh.
wani ɗaki kika shiga?
Ɗaki na biyu ne.
Da kika shiga ɗakin, me kika gani a ciki?
Ni ba abin da na gani, kawai sai takalmin can ne dai na ɗauka, da na ɗauki takalmi da tibin can.
Shi takalmin a ina kika samu kika ɗauka?
Takalmin yana kan gadonta ne, abu da yake ɗakin ciki ɗaya ne.
Shi kuma tibin garin ya aka yi kika ciro kika tafi da kika ɗauka?
Yana saƙalan kujerunta haka a gefe.
Ce kika yi ya?
Shi ne sai na ɗauka. To na fito ma zan tafi, shi ne wani yaro ya ce mata na ga wata ta shiga ɗakin. Da ita bata ma san na ɗaukan mata abinta ba, to ta ma bari ma da na tafi kawai can sai na dawo da kaina ne kuma. Na ce mata na miki laifi gaskiya. Ta ce min to laifin me na mata? Na ce mata mu shiga ɗakin ki, shine sai na je na maida mata. Dan da har ma ita bata yi tunanin na ɗaukan mata abu, ta bari na wuce. Kawai sai dai na ga ba zan iya tafiya ba, sai na dawo na same ta na ce mata na miki laifi ne.
Amma ita ta san kin shigo?
Ita bata sani ba.
Kin yi wannan abin ya kai sau nawa?
Ni gaskiya ni wannan abin ba zan ce ban yi ba, tabbas na yi.
Ya kai sau nawa?
Gaskiya zai yi 10 haka.
Ya ina da ina kike shiga?
Ni ban taɓa shigowa Rigasan nan ba saboda a nan aka haife ni har ga Allah.
Ya ina da ina kike shiga?
Nan dai cikin gari inda nake da 'yan uwa haka.
Da me da me kike ɗauka?
Ni ba na ɗaukan abu mai irin muhimmanci haka dai ko kaya irin waɗannan ban taɓa ɗauka ba gaskiya sai yau.
Sai me kike ɗauka?
Kayan sawa haka dai nake ɗauka.
A ina
Shi yasa ma ko da na ɗauki wannan na ji tsoro ko na maida, ban taɓa ɗauka ba.
In kika ɗauki kayan, me kike da shi?
Wani zubin ina ajiyewa in kai ma wa Rahama ne.
Ki kai mawa?
Rahama, Ramatu.
Nawa take siya?
Yanda ya danganta ne dai.
Kamar nawa?
Wani za ta ce 2,000, wani ko uku haka.
Ta san ta satowa kike yi?
Gaskiya ba ta sani ba saboda duk kayan da na kai za ta siye shi yanda ya kamata.
Ke kina zaune ne a ina?
Ni ina zaune a nan Taro-Taro ne, gidan iyayena.
Mun ji ta bakin shugaban ƙungiyar 'yan Civilian JTF na jihar Kaduna, Aminu Sani, ya bayyana mana yadda suka samu nasarar kama ta da kuma jami'an tsaron 'yan sanda da za su miƙa wa ita don gudanar da bincike.
To alhamdulillah, dama ana kawo mana ƙorafi na shiga gidan mata, a ringa cewa za a shiga bayi, daga an shiga sai a zuwa ya sata ko a yi abun nan. To ta nan haka cikin hikima na Allah ta shiga wani gida ta ce akwai gawayi, tana ganin memban mu da uniform kawai ta yi sauri ta fita, shi kuma sai ci gaba da binta a baya, sai ga ta kuma shiga wani gida ya tsaya. To gab da fitowa kawai sai ganta ta fito da TV da wani abubuwan, kawai sai cewa ya baki, sai ta ringa ya rufa mata asiri. Kaji ta yadda aka yi Muka samu nasarar kama wannan baiwa Allah.
Kuma ta tambayoyi da me da me take yi?
Eh, gaskiya ta ce wannan sana'ar ta ne, dan a gidajen ma da ta ce ta shiga ko ba su kai 13 ba za su kai 10, kuma ta san duk gidajen da ta shiga.
Yanzu da me da me kuka kama ta a hannunta?
Mun kama ta da TV na bango da rediyo da takalmi sababbi, don tana da ma aka shiga gidan ta sassauke akwatuna ma. Ina ganin ta ga za a kama ta ne ta sauri ta fito da wannan hannunta.
A ganin ku akwai wasu surkulle da take amfani da su ne ko dai ya abun yake?
To gaskiya hikima ne dai nake gani irin nasu na satan da suke yi mata.
To yanzu wannan mataki za ku ɗauka?
Gaskiya mun ɗauki mataki, mun miƙa ta hukuma mafi kusa.
Hannun?
Hannun hukumar 'yan sanda.
To mu dai anan sai mu ce gani ga wane ya isa wane ɗoran Allah. Ƙarshen watan kenan. Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya